Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 54. Yana yin fakin kiran Ali ya shigo wayarsa. Ɗagawa ya kara a kunne ba tare da ya ce komai ba. Na kira ne in tambaya. Mhm. Ya jikin Aminatu? Ta ji sauƙi, za a sallame ta yau. Allah ya ƙara sauƙi. Ina son magana da kai, kuma tana da muhimmanci. Ok, zan kira ka idan na fito. Ok. Ya sauke waya ya saka a aljihun jeans ɗinsa, sannan ya buɗe motar ya fito, ya buɗe gidan baya ya ɗauki abincin ya nufi ward ɗinsa Aminatu. Aminatu. Mama, ina kwana? Hajiya Laraba ta yi murmushi tana kallon Aminatu. Lafiya ƙalau auta, ya jikin? Na ji sauƙi. Me kike so ki ci? Ba komai, ta faɗa tana yin ƙasa da kai. Hajiya Laraba ta daka mata tsawa har sai da ta zabura. Ke, saki jikinki. Idan kina son wani abu ki riƙa faɗa. Birni ba ƙauye ba ne, musamman ma inda za ki zauna yanzu. Ban san irin tarbar da za su miki ba, amma ba son ki suke ba. Duk abin da aka miki ki buɗe baki ki faɗa wa mijinki. Idan kuma ya kasa komai ki faɗa min, ko kuma idan shi ɗin ma ya taɓa ki ki faɗa min. Idan aka miki abin da baki gamsu da shi ba ko kuma ba kya so ki riƙa magana. Idan ba haka ba raina ki zasi. Kuma banda ƙazanta, kin ga da irin turba da muka ɗora ki a kai. Ki bi ta ta zame miki jiki. Kar ki kuskura ki bari su raina ki. Wannan sukukun naki da kike ba zai amfane ki da komai ba a can. Kina gani dai gogaggun 'yan duniya ne kuma wayayyu. Amma saboda san da mijinki yake miki yasa dole su zauna da ke. Kuma kar ki sake masa ya ta zama da ke a gidan. Ƙara ku tare a naku gidan, kina ji na ko? To mama, ta amsa, sannan ta ɗago ita da Hajiya Laraba suka kalli ƙofa. Talba ne ya shigo riƙe da abinci, fuskarsa da murmushi. Sai da ya gaisa da Hajiya Laraba sannan ya ƙaraso ya aje abincin, ya kalli Aminatu. Ina kwana? Ita da shi suka haɗa baki gurin miƙa wa juna gaisuwa. Sai Hajiya Laraba ta yi murmushi. Ai ita ya kamata ta gaishe ka. Shi ma murmushin ya yi kalli Aminatu. Ya jikin? Na ji sauƙi. Ashe manya na tashi da wuri? Ƙarfe 6:30 fa. Cewar Hajiya Laraba, sai ya kalli agogon hannunsa. Tun 4 na tashi, Mera na ce ta shirya mata abin karyawa. Ba ka son matan nan taka ta ji yunwa kenan. Ya yi murmushi yana sauke kai ƙasa, sai ta miƙe tsaye. Bari na kira oga mu gaisa. Ta ɗauki wayarta sannan ta fice. Tana fita Talba ya janye daga jinginan da yake jikin gadon, ya koma kusa da Aminatu ya zauna. Pretty na. Ta ki daga kai ta kalle shi. Sai ya kai bakinsa gefen bakinta ya sumbace ta. Good morning baby. I miss you so much. Menene I miss you ɗin? Ta tambaya tana kallonsa domin ta san good morning. Murmushi yana rungume ta yana ƙara kissing ɗinta. Ina nufin na yi kewarki. Sake ni kar ta dawo ta ga ka riƙe ni. Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da ya mata. Ok, to ki sumbace ni sai in sake ki. Ta zaro ido da mugun mamaki da tsoro domin bata tsammaci jin hakan daga bakinsa ba. Kai? Eh, don Allah ka sake ni. Wallahi ba zan sake ki ba, sai kin sumbace ni. Kin ji ma na rantse, sai dai ta tarar da mu a haka. Don Allah dai, ta marairaice masa tana shirin yin kuka, har tana turo baki gaba. Hannu ya kai taɓa bakin nata cike da burgewa. Na fa rantse ba zan sake ki ba, sai kin sumbace ni. Ta kalli ƙofar gabanta sai faɗuwa yake, sannan ta kai hannunta ta taɓa bakinta ta shafa masa a gefen fuska. A'a, ba haka ba, bakinki za ki saka ki sumbace ni. Ya faɗa har da limshe idanu yana jiran ta sumbace shi. Hawaye ne suka sako mata, shi kuma sai ƙara janta jikinsa yake. A dole ta miƙa kyawawan leɓenta ta sumbace shi ta ɗauke bakinta da sauri. To na yi, ta faɗa tana kallon ƙofar ƙirjinta sai bugawa yake. Gani take kamar Hajiya za ta shigo ta tarar da su a haka. Murmushi ya buɗe idon, ya sumbaci saman hancinta, sannan ya sake ta ya miƙe tsaye koma inda yake tsaye da. Ya rungume hannayensa yana tsotsar leɓensa kamar ya samu alawa, sai kallonta yake. Suna haɗa ido ya kanne mata ido ɗaya, sai ta yi saurin kawar da fuska tana turo baki, ta sa hannu ta share hawayenta. Hajiya Laraba na dawowa ɗakin ta zuba Aminatu abinci. Soyayyiyar doya ce da ƙwai, sai ti da aka haɗa yana ta ƙamshi, da farfesun naman rago. Bayan ta zuba mata ta zuba ma kanta. Talba, a zuba maka? Kamar zai ce eh, sai kuma ya kalli abincin Aminatu. A'a, zan ci anjima. Ok. Kaɗan kaɗan take cin abincin. Hajiya kam tuni ta gama ta sha ruwa mai sanyi. Da ido yake ta gadinta har ta gama cin abincin. Hajiya ta miƙa mata ruwa ta karɓa ta sha sannan ta aje. Kin ƙoshi?
Talba ya tambaya. Sai ta girgiza masa kai alamar a'a tana turo baki. Ganin Hajiya kanta na wani gefen ba ganinta take ba. Wai so take ta rama kiss ɗin da ya sa ta bata so ba. Hajiya, a ƙara mata. Hajiya ta jiyo ta kalle ta. A ƙara miki? Na ce na ƙoshi. Ta faɗa tana kallon Talba. Sai ya ɗan fiddo ido, can kuma ya murmushi. Ita ma murmushin ta sauke kanta ƙasa tana kallon siraran yatsunta. Jiya da dare likita ya shigo bayan tafiyarka, amma ba wancan likitan ba ne. Ya ce jikin nata ba shi da wata matsalar komai, wai idan likitan safe ya shigo zai sallame ta. Eh, idan Kabir ya shigo an jima zai sallame ta. Can ɗin za ta zauna kenan? Eh, amma ba wai za ta zauna ta daɗe ba. Kawai dai za ta ɗan zauna ne kamun komai ya daidaita. Hajiya ta sauke numfashi. Ke dai auta na faɗa miki ko? To, Hajiya ta miƙe tsaye. Ni zan tafi ne wanka na shirya. Idan likitan ya sallame ta sai ka faɗa min da wuri, saboda yara suna so su zo su duba ta. Idan kuma ta koma can ɗin duk ɗaya sai su je can su duba ta. Ok, insha Allah. Ta haɗa kayan da ta kawo abinci da su jiya ta ɗauka. Bari in sauke ki. A'a, ita kaɗai za a bari a nan? Ka san dai abin da ya faru, ba mu gama fita daga zillimi ba. Zan hau napep. Ok, Allah ya tsare. Amin. Ta nufi ƙofa, Aminatu ta bi ta da ido na rai na rai kamar za ta yi kuka. Ji take kamar ta bi ta. Sai da ta fice sannan Talba ya tashi ya koma can kan kafet ɗin da Aminatu take zaune. Ya zauna ya ɗauki filet ɗin ta ci abinci, ya zuba farfesun ya saka cokali ya fara ci. Baby na, ni ka daina ce min baby. Saboda me? Yarinya ce ni da zaka ce min baby? Dariya ya saka irin wanda ya daɗe bai irin ta ba. Ita kanta sai da ta kalle shi, dan bata taɓa ganin yayi dariya irin haka ba. Ajiye filet ɗin yayi kalle ta yana taunan nama. I love you, girl. Ita dai sai kallonsa kawai take da mamaki. Ba sai ƙarami ko jariri ake cewa baby ba. Za ki iya kirana da baby idan kina so, ni ma zan iya kiranki. Kuma ka amsa? Ya kai hannu ya riƙe fuskarta. Me zai hana? Daɗi ma zan ji. Ta kawar da fuskarta daga riƙon da ya mata, ta miƙe tsaye. Sai ya riƙo hannunta ya janyo ta da ƙarfi. Har yanzu na kasa yadda wai ni mai mata ne, ina da aure. Matata ce wannan. Ban san haka ake ji ba da na yi aure tuntuni. Ya kama hijab ɗinta zai cire, sai ta fara kokawa tana son ta hana shi. Ki saki jikinki idan kina tare da ni. Mijinki ne ni. Aikina na kula da lafiyarki da komai naki, kuma ina alfahari da hakan wallahi. Ya cire mata hijab ɗin da ƙarfi, sannan ya rungume ta. Sai ta saka hannayenta ta rufe fuskarta. Murmushi yayi, ya kama hannayen nata ya sumbata, sannan ya sake ta ta miƙe tsaye da sauri, ta ɗauki hijab ɗinta ta saka, ta haye kan gadon ta zauna. Kamar haɗin baki, tana zama Kabir ya shigo ɗaki riƙe da wasu files. Good morning. Talba ya miƙe tsaye ba tare da ya amsa ba. Ya mai jiki? Ta ji sauƙi. Ina ganin yau za a sallame ta aiko? Ƙwarai kuwa, ya faɗa yana miƙa masa takardar sallamar. Sannan hoton da aka yi mata ya nuna ba ta da wata matsala. Talba ya dafa shi. Na gode, Kabir. Ba komai, amma a can ɗin za ka zauna da ita? Eh, ba na son na yi momi musu. Haka ne, amma zan iya magana da ita. Ba ma ni ba, daɗi zai iya tsaya maka ai. Kana nuna masa baka so zai hana. Za ta ga kamar ban mata biyayya ba, kuma ba za ta ji daɗi ba. Na yi aure a ɓoye, yanzu kuma tana bani umarni ina ƙin yi, ba za ta ji daɗi ba. Amma baka ganin zai iya zame mata takura ita? Talba ya juya ya kalle ta sannan ya kalli Kabir. A yanzu dai ban sani ba, amma idan na ga alama za ta takura ba zan bata ta ci gaba da zama haka ba. Kabir ya gyaɗa masa kai sannan ya ƙarasa kusa da Aminatu. Madan, an sallame ki, za ki dawo gidanmu da zama yanzu. Ina fatan dai kina so ko? Ta kalli Talba, Talba ya haɗe mata fuska kamar ba shi ba. Ba don komai ba, sai dan baya so ta ba Kabir ɗin fuska. Da sauri ta sauke kanta ƙasa, sai ya murmushi ya juya ya fice. Ba su bar asibitin ba sai da ya kira momi ya sanar da ita ta aiko musu Zulai, saboda ta kwashe kayan da suka yi amfani da shi. Zulai ce ta kwashe komai ta saka a motar Talba, bayan ta fita ya kalli Aminatu. Ta so mu je. Ta kalle shi kamar za ta yi kuka. Tsoro nake ji. No, babu abin da zai same ki. Gidanmu ne fa, kuma ni ma ina cikin gidan. Ki kwantar da hankalinki kin ji? To, ta amsa hawaye yana sako mata, sai ya saka hannunsa ya shafe mata, sannan ya riƙe hannun nata suka fito tare. Yana riƙe da hannunta har gurin motarsa. Gidan gaba ya buɗe mata ta shiga ta zauna. Ya rufe, sannan ya wa Zulai alama da ta buɗe gidan baya ta zauna. Sai ta miƙa masa envelope ɗin hannunta. Gashi wani mutum ya ce wai na baka ka ba Laila. Tsayawa Talba yana kallon envelope ɗin kafin ya juya yana kallon harabar. Waye ya baki?
Wallahi ban san shi ba. Yana dai sanye da mask da baƙin gilashi kuma kansa da hula. Ya sake kallon harabar, sannan ya kai hannu ya karɓa. Me ya ce miki? Sallama ya min na amsa, shine ya miƙa min wannan ya ce wai na ba mai motar nan, ya ba Laila. Ta ina ya bi? Mota ya shiga ya wuce. Sai ya karɓa ba tare da ya ce mata komai ba, ya zagaya ɓangaren sa ya buɗe ya shiga, sannan ita ma ta shiga. Gaban motar ya aje envelope ɗin yana tunanin meye a ciki. Sai da yawan motar ki ya reverse ya fita daga gurin, sannan ya kai hannunsa ya kama hannun Aminatu ya riƙe. Sai ta yi kamar za ta fuske hannunta saboda ganin Zulai a bayan motar, shi kuma ya girgiza mata kai, a dole ta ƙyale. Zulai kam daɗi ta ji, ko ba komai ta san za a takura wa Laila, ita da Mira hatsi gumi suke. Da hannu ɗaya yake tuƙi, ɗaya hannun kuma yana riƙe da hannun Aminatu har suka isa gida, ya faka motar daidai ƙofar falo. Zulai, fitar mana da kayan nan. To ranka ya daɗe. Ta buɗe motar ta fita, sannan ta fara fita da kayan. Sai da ta aje komai a wajen motar, sannan ta rufe motar. A lokacin ne ya kalli Aminatu. Ki saki jikinki, ki ɗauka nan ɗin ma kamar gidanku ne. Sannan duk wanda ya miki wani abu ki faɗa min. Kin ji? Ta yi shiru, sai ya ɗaga ɗaya hannunsa yana nuna mata ɓangarensa. Kin ga ɓangare na can, kina turawa za ki shiga ciki. Ta kalli gurin, kamin ta juya ta kalli Momi da Laila da Madina da suka fito daga ƙofar falon suna kallonta. Sai kuma ta juyo ta kalli Talba. Ya sakar mata murmushi, sannan ya saki hannun nata ya ɗauki envelope ɗin ya fita. Da gangan Aminatu ta ƙi fita daga motar ta zauna a ciki, tana ta kallon su, har sai da ya zagayo ya buɗe mata. Fito. Sannan ta sa ƙafarta a waje ta fito, ya rufe motar, kana ya mata iso da hannunsa. Bismillah. Ta fara takawa a hankali, Talba yana kallon takunta, har ta kai 'yar matattakalar da za a shiga ƙofar falon. Laila ta haɗiye yawu tana kallon Aminatu, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Madina kamji take kamar tana buɗe baki hayaƙi zai fito, saboda yadda wutar baƙin ciki da kishi take cin zuciyarta. Musamman yadda ta ga Aminatu ta canza ta yi kyau sosai kamar ba ita ba. Sannu da zuwa, Laila ta faɗa tana kallon Talba. Sai ya amsa mata da kai. Madina ta kalle ta da mugun mamaki. Momi ma murmushi ne a fuskarta. Sannu da zuwa surukarmu. Ina wuni? Aminatu ta gaishe ta, sai ta amsa tana murmushi. Lafiya ƙalau ta kwarata. Amma a nan sai su mai da ke Ummi ko kuma Mina ko? Da ya ƙasa da kanta ba tare da ta ce komai ba, Talba ya miƙa Laila envelope ɗin hannunsa. Wani ya ce a baki. Tana kallon envelope ɗin sai ta yi baya-baya kamar wadda ta yi arba da wani abin tsoro. Madina ta kalle ta ta gefen ido kamar za ta yi murmushi, sai kuma ta yi saurin basarwa. Wani wa? Momi ta tambaya tana kai hannu ta karɓi envelope ɗin. Ban san shi ba. Zule ya ba ya ce wai ta bani na ba Laila. Ban san me a ciki ba. O o o o okay. Shiga da ita ciki. Ɗakin da ta taɓa zama na sa Mira ta gyara mata shi. Har Madina ta kai hannu ta kama hannun Aminatu, sai Talba ya riga ta riƙe hannun matarsa ba tare da tunanin komai ba. A ganin sa Laila ma ta haka da abokanta maza da ba muharramanta ba, balle shi da take matarsa. Yana riƙe hannun nata ya ja ta zuwa ciki. Madina ta juya tana kallon yadda ya riƙe hannun nata, tana jin kamar ta yi haniniya ta yi cikinsu ta fusge hannun Aminatu daga riƙon da Talba ya mata. Laila kan bata kula ba, sai hawaye take, domin gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Momi ce kawai ta tsare Madina da ido tana karanta karatun da ita kaɗai take gane shi. Ungo, shiga ciki da envelope ɗin. Laila ta kasa karɓar envelope ɗin da Momi take miƙa mata, ta juya da sauri ta shige falon. Ganin haka ya sa Madina ta fara taka za ta bi bayan Lailan ba tare da ta jiyo ba. Sai Momi ta kira ta. Madina, ta jiyo sannan ta amsa, na'am. Momi ta matsa kusa da ita tana mata wani shegen kallo. Ki daina wasa da hankalinmu. Madina ta yi wa Momi kallon rashin fahimta. Eh, kin san abin da nake nufi. Ki daina wasa da hankulanmu kina tsorata min ya. Ban fahimta ba Momi. Kin san me nake nufi. Kina wasa da hankalinmu saboda zuciyarki tana raya miki zaki iya lalata alaƙar Talba da Laila ki ƙullata ki. Kina son Talba Madina, na sani. A'a, Momi, wannan magana da kike faɗa bata da kan gado. Madina ta faɗa da mamaki. Momi ta yi murmushi. Na harbo jirginki, kuma ina gargaɗinki domin zaki jefa kanki ne a matsala. Domin ba zan zuba ido a kai ‘yata gidan yari ba. Momi, kina magana kamar kin mance ni ɗin ƙawar Laila ce, kuma aminiyarta. Ban manta ba, shi yasa nake gargaɗinki. Kin haɗa baki da mai gadi na kina ƙara jefa kanki a halaka. To ki tabbatar kin dawo da gawar baba a inda take, in ba haka ba. Ban san wani mai gadi da kike magana a kai ba. Ban san gawa da kike magana ba. Ni ba muguwa bace kamar ke da ‘yarki da za ku binne gawa in bi ta in tone. Ki san da wannan. Kuma ni ba zan taɓa yi wa Laila zagon ƙasa ba, har abada.
Tana kaiwa nan ta sauka daga kan 'yar matattakalar shiga falon ta nufi motar ta cikin ɓacin rai. Me yasa Momi za ta zarge ta? Tana mata kama da maƙiyar Laila ne? Me yasa sai ita? Bata zargi kowa ba sai ita? Momi ta bi ta da kallo har ta shiga motar ta fice, sannan ta juya ta koma ciki. Har ta yi kamar za ta shiga ɗakin da Aminatu take, sai kuma ta nufi ɗakin Laila kai tsaye, domin ta san 'yar tata tana cikin tashin hankali yanzu. Dan kamun ta tura ƙofar ɗakin ta shiga ta ji sautin kukan Laila. Da sauri Momi ta ƙarasa kusa da ita. Ta kai hannu ta ɗago ta daga kwancen da take tana rera kuka, idan ta har yayi ja. Haba Laila, so kike ki tona kanki asiri? Tun kafin fa a ƙaraso ƙofar ɗakin nan naki ake jin kukanki. Momi, na fara gajiya. Waye yake min wannan abun? Momi, ko waye tona min asiri zai? Ba na son na tafi gidan yari. Momi, ba na son na mutu. Momi, ba da gangan na kashe ta ba. Momi ta yi saurin rufe mata baki. Ki daina faɗar hakan. Ba zan taɓa barin haka ta faru ba. Momi, duba abin da yake cikin takardar nan. Ta faɗa tana nuna Momi envelope ɗin. Momi ta juya ta kalli envelope ɗin. Rigar baba ce da take kalar ɗan kwalin nan da aka aiko mata. Wannan karan ma rigar da datti kuma da ƙasa a jiki. Momi ta ƙarasa ta ɗauki rigar tana dubawa. Shi yasa nake kyautata zato na akan yarinyar nan Madina. Ita kaɗai za ta iya haka. Momi, ta ina za ta samu kayan baba? Wataƙila ta haɗa kai da mai gadin nawa ne ta fasa ramin ta ɗauke gawarta, shi ne take amfani da tufafinta tana tsorata ki. Amma dai ko menene zan je yau na samu wanda zai yanke min kwaɗon na bincika gidan. Ta share hawayenta. Kar garin yanke kwaɗon kuma sirrinmu ya ƙara bayyana. Momi, tsoro nake ji sosai. Ki saki ranki, ko asiri ya tonu ko bai tonu ba, babu abin da zai faru da ke. Kin fi kowa sanin ni da mahaifinki ba za mu sa ido a kai ki gidan yari ba. Alhalin muna da kuɗin da za mu iya siya komai. Don haka ki kwantar da hankalinki kamar biki aikata komai ba. Oke? Ta gyaɗa Momi kai, sannan ta ƙara share hawayenta. Ko ma waye za mu gano shi. Don haka ki watsar da wannan damuwar, ki mai da hankalinki kan aurenku da Talba. Kina ji na? Nan ma kai ta ɗaga Momi, sannan ta miƙe tsaye ta nufi banɗaki ta wanke fuskarta. Ta fito ta je gaban madubi ta shafa hoda, saboda ta ɓata fuskar da kukanta. Momi na kallon ta har ta yi ta gama, sannan ta miƙe tsaye ta ɗauki envelope ɗin da rigar ta nufi ɗakinta da ita. Inda ta ajiye ɗan kwalin ta saka riga, sannan ta fito ta sauko ƙasa tana ƙwalawa Talba kira. A hankali ya cire bakinsa daga nata, ya ƙura fuskarta idanu da idanta da ke rufe, sannan ya kalli bakinta da ke motsa a hankali. Dagowa ya daga jikinta ya saki hannayensa daga riƙon da ya musu. A lokacin ta samu ta buɗe idanta ta sauke a ƙasa. Hannunta ya riƙo suka fito daga banɗakin ya zauna da ita a gefen gado. Shi ma ya zauna ya ciro wayarsa yana kiran Hajiya Laraba yana shafa kansa, idansa na kan Aminatu da ke hawaye. Gaba ɗaya abin da ya mata yau ya sa ta tsorata fiye da koyaushe. Daga sunan ya nuna mata banɗaki, sai ya riƙe ƙugunta ya hana ta fita. Tana miƙa hannu ta ƙwaci kanta sai ya manna ta da jikin tile ɗin da ke banɗakin, ya riƙe hannayen nata gam, ya haɗe goshinsu guri guda, ta yadda ba za ta iya motsa kanta ba. Sannan ya kai bakinsa ya kama leɓenta ya fara kisan ɗinta. Ita kanta a yau ta ji ta a wani yanayi da bata taɓa jin kanta ba. Yana jin muryar Momi ya miƙe tsaye da sauri yana murza idonsa da ɗaya hannunsa, wai ko idon nasa da suka canza launi za su dawo daidai. Ya nufi windo ya tsaya riƙe da waya a kunne, sai wani jan numfashi yake yana ajewa kamar wanda ya yaƙi da wata dabba. Hajiya, mun dawo gida, an sallame mu. Oke, to yara za su shigo an jima, za su zo da tufafinta da sauran kayanta. Amma don Allah ka kula da ita Talba. Kana ganin dai yarinyar nan mareniya ce, kuma bata san kowa a gidan nan ba sai kai. Insha Allah. Ya sauke wayar, sannan ya juyo ya kalli Momi da ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin. Dama ya ji lokacin da ta buɗe ƙofar ɗakin. Ka faɗa mata kar ta ce za ta takura kanta da zaman ɗaki, ta riƙa fitowa falo tana zama tare da mu. Momi ta faɗa fuska ba yabo ba fallasa. Talba ya kalli Aminatu. Kin ji abin da Momi ta ce ko? Idan kina so ki riƙa fitowa falo ko harabar gidan, akwai kujeru a ko'ina, za ki iya zauna ki huta. Ita dai bata ce komai ba, har ya fice daga ɗakin, Momi ta bi bayansa. Kai ka kai ka kai. Ta. To fa labari ya kama da wuta. Abokan hira, kun riƙe da nasihar da Hajiya Laraba ta yi wa Aminatu? Shin za ta ɗauka? Ko za ta zama sukukun kamar yadda take da? Me kuke tunani game da envelope ɗin da aka ba Talba? Shin ya san meye a ciki? Zai tuhumi Laila? Ana wata ga wata. Ga dukkan alamu dai Momi ta ɓallo ruwa tunda har ta tunkari Madina kai tsaye. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, Comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.